Tun bayan rantsar da shi a matsayin gwamnan jihar Katsina a ranar 29 ga watan Mayun wannan shekara ta 2023, Malam Dikko Umar Radda ya ziyarci ƙasashe daban-daban bisa dalilan ƙoƙarin samar da ci gaba da hukumomi ke bayyanawa. Ta baya-bayan nan ita ce ƙasa Ivory Coast, wato Cote d'Ivoire. To amma mutanen jihar irin su Hamza Yunusa Jibiya, shugaban matasan jam'iyyar PDP a jihar, na nuna takaicin irin kuɗaɗen da ake kashewa tare da buƙatar gwamnan na ya zauna a jihar domin sanin abubuwan da ke ciwa jama'ar sa tuwo a ƙwarya.
Idan ba zan manta ba, na san ya je ƙasar Rwanda, ya je South Korea, ya je America, ya je Turkey, ya je Ingila, ya je Dubai, ya je Saudiya kusan sau biyu. Kuma duka wannan tahe-tahe ana ikirarin cewa an je neman ma jihar Katsina a investment ne ko hannun jari ko kuma wani ci gaba. Kuma har yanzu ba za mu ce an zo an sa wani ɗan ba, wato an kawo wani abu ko kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulun na tahe-tahen nan da ake. Kuma wannan tahe-tahe kowa ya sani kuɗin jihar Katsina ne ake ɗauka ake hita a je ƙasashe da su, a ɗauko hotuna a zo a ce ga gashi an je neman ma Katsina wani abu. Da ka ji cikin gari mutane na cewa tun da aka zaɓe shi bai taɓa zama Katsina sati 2 ba, ba tare da ya hita ba. So me wannan hitar take kawowa? Mu dai ba mu gan shi ba. Kuma kowa ya sani halin da jihar Katsina take ciki yanzu, hali ne na talauci da yunwa da rashin abin yi. To kuma ita amfanin gwamnati ai dama domin walwalar jama'a ce, jin daɗin su da tsaro. Kuma duka wannan matsalolin jihar Katsina tana fuskantar su. So ba bai zama wajibi ba a ci gaba da wannan hita. Domin in ka diba ma yanzu ai zamani ya an waye da zamani yanzu, akwai wasu mitin mitin da za ka yi ba ma sai ka hita ba. A duniya ta riga ta zama abin da ake ce ma global village, wato a tahin hannun mutum. Akwai su Skype da ire-irensu da ake amfani da su, kowane irin mitin ne a kowace duniya mutum yake ji a yi. Ba sai an ɗauki kuɗin jihar Katsina an ta sharholiya da su.
Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya rattaba hannu kan kasafin kuɗin shekarar 2024 na naira biliyan 454. Sai dai duk da babu bayani cikakke kan ko nawa ne za a kashe a tafiye-tafiyen gwamnan da mukarrabansa, kasafin kuɗin ya nuna cewa gwamnatin ta kiyasta kashe naira biliyan 124 domin gudanar da ayyuka na yau da kullum, wanda watakila batun tafiye-tafiye na iya fadawa a nan ɓangaren. Honorable Abubakar Badaru Jikamshi shine babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Katsina kan kafafen yada labarai. Ya ce dama Malam Dikko Radda ya saba irin waɗannan ziyarori tun kafin ya zama gwamnan jihar Katsina.
Ka san ita gwamnati kusan kowane lokaci ayyukanta suna bambanta. Akwai ayyukan da za ka yi a cikin ofishinka, akwai waɗanda za ka yi a waɗansu garuruwa kusa da jihar ka, akwai waɗanda za ka yi a babban birnin tarayya Abuja, akwai waɗanda za ka yi a wasu birane a cikin tarayyar Najeriya. Akwai ire-iren waɗannan ma da sukan jaza sai an fita ƙasar waje domin gudanar da waɗannan ayyuka. Kuma su ire-iren waɗannan ayyuka dama dukkansu ana zuwan su ne domin nemo ma jiha alfanu da kuma ci gaba don bunƙasa rayuwar al'ummar da ake mulka a ita wannan jiha tamu ta Katsina musamman. Kuma mai girma gwamnan jihar Katsina, kamar yadda ka sani, mutum ne mai ilimi kuma wayayye, kuma dama ya keta ƙasashen duniya mabambanta wanda harkokin ayyukan shi suka kai shi a wasu lokuta can baya lokacin da yake riƙe da waɗansu mukamai. To wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da suke taimaka ma al'ummar jihar Katsina, ko kuma in ce suke taimaka mashi wajen gudanar da wannan mulki da kuma sama ma jihar Katsina ci gaba da al'ummar ta baki ɗaya. Don haka al'umma abin da ya kamata a kullum su kula shine babu abin da wannan gwamnati take buƙata illa goyon baya, haƙuri da kuma shawarwari na gari. Dukkanin tafiye-tafiyen da mai girma gwamna yake yi, muna da yaƙinin cewa insha Allahu ba da daɗewa ba za a fara ganin su waɗannan abubuwa sun tabbata a ita wannan jiha tamu ta Katsina. Wasu abubuwan ma za ka iske cewa jihar Katsina aka je aka nemo masu, amma daga ƙarshe za ka iske ba al'ummar jihar Katsina ma kaɗai za su amfana da su ba, har da waɗansu jihohi ko kuma waɗansu al'ummomi a faɗin tarayyar Najeriya baki ɗaya.
Baya ga waɗannan tafiye-tafiye da aka ce gwamna Malam Dikko Umar Radda na yi zuwa ƙasashen ƙetare, akwai masu gunagunin cewa ba kasafai yake zama a cikin jihar ba. Sai dai masu sharhi kan lamuran yau da kullum irin su Dr. Muktar Elkasim Na ganin ci gaban jiha ne a ce idan gwamnanta ya buɗe a ciki da wajen ƙasa.
Ya kasance mutane na gani a ƙasa in an yi tafiya, shugaba kamar gwamna ya ce ya je nemo ma jiha taimako da tallafi ko investors, to daga baya bayan 'yan makonni, watanni, a ga abin a ƙasa, har a hito a yi ma mutane bayani cewa wannan sakamakon tahiyar da na yi ce wuri kaza, kuma na alkawarin kaza, kuma ga abu kaza ya iso. To kaga in ana yin haka, wannan zai ƙara sa ma talaka ƙarfin gwiwa cewa dan an ga shugaba ya yi tafiya irin wannan, abu ne mai kyau, kuma ana sa ran zai dawo da tsaraba wadda za ta tallafi harkokin rayuwa al'umma, kamar yadda muke fama da matsin lamba ta kowane irin ɓangare. Idan ya kasance duk shugabanni ire-iren gwamnoni, ya kamata in daman za su yi tahiya su riƙa tahiya da kansu su kaɗai, ko mutum ɗaya ko biyu, ba tare da an wahalar da lalitar gwamnati ba. Ko shakka babu, cikin nazarin da muka yi yan tahe-tahen da shi Malam Dikko ɗaya kwanan nan, za ga cewa ya tahi da wasu mukarraban shi, amma waɗanda ba su wuce mutum biyu, mutum uku, wanda za ga cewa abu ne wanda ba zai iya jigatar da lalita ita gwamnatin jihar Katsina ba. Amma shugaba dan ya yi tahiya, in dai shi ɗaya ne ko mutum biyu ko uku, wanda ba wani abu ne, to ai gwamnati ake magana, gwamnati kuma tana da irin wannan ƙarfin da za ta iya yin wannan. Ba za ka ce gwamna ba zai yi tahiya ba, amma in zai yi tafiya, ya yi tafiya irin wanda ba za ta jigatar da shi watakan abin da ake ce ma treasury, ko kuma abin da ake ce ma ita kuɗan da gwamnati yake da shi ba a hannu, wanda zai iya sanya abin kuɗaɗen jiha su jigata.
Sai dai duk da haka akwai waɗansu da ke fatan gwamnan na jihar Katsina zai takaita tafiye-tafiye a cikin Najeriya da ƙetare, tare da buƙatar zama cikin jihar, domin a cewar su ta haka ne kawai zai ƙara fahimtar matsalolin jihar da baiwa jama'a damar tunkararsa domin ya share musu hawaye. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.